Ta riƙon amana tushen zaman lumana, a sauya hanya in an samu rashin amana. Yanzu na ka yafi ba da kai a duniya muna gani, dukiya ashe tana saka waɗansu sai ta gunguni, tun da dai farin ciki ba a siyan sa.
Inna, ban san me yasa ba in na kira wayar dawowa take yi, ko dai ya canza waya ne?
A'a, bai canja waya ba Jummai, sai dai wani akasin daban.
La inna, gashi ma ya kira.
Salamu alaikum. Bello, ni ce innar Kabi. Lafiya, kalau duk muna nan lafiya. Jummai, dan ba ni guri za mu yi magana. Bello, muna cikin ruɗani mai girman gaske fa, yanzu haka fa maganar da nake maka Hajara tana gidansu. To, abubuwan ne dai ga su nan babu kan gado. Amma dai ni abin da nake so in gaya maka, duk rintsi kar ka yadda ku rabu da Umar. Ka rarrashe shi ka bashi haƙuri, ni ban taɓa zargin shi da Hajara ba. Eh to, abubuwa ne da yawa, ni dai na faɗa maka hakan ne. Saboda ni duk wanda zai bada shaidar tarayyar ku to a baya na yake. Ban ƙi ka cire shi a cikin harkokin dukiyarka ba. Amma dai juna biyun da Hajara take da shi fa ba shi da alaƙa da shi kwata-kwata. Yawwa, to kaji wannan shine dalilin kiran.
Ko ina kafa tana kaiwa idan da mai gani, masu tsangwama suna haƙi ramin da baya tonuwa. Nagarta in Allah ya baka.
Babu abin da ya faru. Babu abin da ina dai tunanin abu mai daɗi ko mara daɗi ya faru. Ina nufin ka ciro ka anshi kuɗinka domin ba zan iya zama da mutum mara nagarta irin ka ba.
Amana in ta wadace ka tilas ka samu karɓuwa. Mutane
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ba mu gan shi ba shi kenan ko.
Me yake shirin faruwa da ni? Shi kun lokacin nan abubuwa suna ta dabarbarce mu.
Da haka ji. Ka san me? Yanzu ba mun gan shi ba.
Dama akwai abin da nake so in faɗa masa. Ka gane ku?
Kana ji yanzu idan muka ci, ka tsaya ta gefe, dan tsaya ta gefe yanda in ya hauka za mu kakkafe shi mu more shi.
Ai ka gane ko akwai kuɗaɗen da muke so ya kwato. Ba na so ne mu tafata shi yanzu. Ina so sai ya kwato mana kuɗin, shi yasa duk abin da za mu yi yanzu zai faɗa. Za mu yi haƙuri mu shanye sai dai mu mai warning kawai.
Nawa ne? Nawa ne?
Suna da yawa.
Haba. Ni ma za a yagan wani abu mu je mu je.
Ina taya ka murna. Ashe ka kusa zama baba. Ai ban san duk badakalar da ake yi kenan ba. Ai da na taya ka noman. Fata na dai Allah ya sa ka ɓamɓaro mana dukiyarmu kafin ta haihu. Yanzu ne muka gane cewa dalilin da yasa kake ta kanka ne yaya Bello kenan. Ashe so kake ku haihu.
Gaskiya ne. Ce so yake masa haihu kenan.
Kai Idi, in kana cin ƙasa ka yayi ta sure. Zan iya ɗaukar duk cin mutunci da za ku mai akan dukiyar ɗan uwanku. Amma ba zan bari ku ci mutunci na ba.
Kai!
Dakata malam. Ban fara da kai ba. Kar ka saki in ƙari da kai. Kai awa kuma.
Idan Allah rufe mun baki da Allah.
Aka kakkafe ka in more ka, kai ka isa ka raina mun hankali. Kai in banda wannan ka ishe ni kallo ma.
Sani, rabu da shi.
Bana lotsa ka ba, na more ka wallahi.
Rabu da shi.
Banza dan wahala kawai.
Rabu da shi. Akwai ranar ƙin dillanci. Kaga Sani.
Shi yasa ne.
Rabu da shi. Mu tafi kawai.
Na gaya ma ka banni da shi in kakkafe shi.
Haka da mu.
Masu tsangwama suna haƙi ramin da baya tonuwa. Nagarta.
Dan renin
yaro ne.
Baka tilas ka dinga godiya zumunta.
Habi, ina ruwan ne?
A kullum a dinga tsargiya. Mutum ne mai hankali da amma.
Ke komai aka aike ki sai kin je kin zauna.
Amana in ta wadace.
Kai kuma duk abin da za a yi ba a burge ka malam wallahi.
Mutane in sun ka zarge ka Allah ya baka garkuwa. A dashe in har ka zuba shi sai ka jira a ɗibuwa.
Wai waɗannan hanzu ba su zo sun kwashe tsayarsu ba ne?
Ba su zo ba wallahi. Ai ni na yi tunanin ko ana jiran dawowa Bello ne.
To dan ya zo me za a yi? Tambaye ki nake Habi. Idan ya zo me za a yi? Kina nufin wannan yarinya ta ci gaba da zama a cikin gidan nan a matsayin surukanmu kenan? Eh?
Malam, ya kamata ka yi tunani fa. Kar fa a zo a yi abin da za a ji kunya. Juna biyun nan fa na Bello ne.
Mun san na Bello ne kuwa. Watansa nawa baya ƙasar nan? Eh? Ko a mafarki ta same shi?
Kar fa ka manta malam. Kwanaki fa na yi maka maganar yarinyar nan tana da kwantacce.
Ke Habi, Habi rufe mun baki. Ba kwantacce ba, ko rushashe ne. Idan za ki cire kanki daga cikin wannan maganar ki cire. Ba za ku zo kuna lauya mun zance ba. Tuni fa na gane fa dama kina nema ki rufa asiri ne. To bari ki ji in ga miki an yi walƙiya na ganku. Asirin da kuke don ku rufe bakina to wallahi ya karye. Kuma kaya idan ba su zo sun kwashe ba, ni zan aika musu da tsiyarsu. Don wallahi yana dawowa ƙasar nan da amarya za a raka shi ɗaki. Ya kuke so ki mai da ni kamar wani ƙaramin yaro ne?
Ne Umar, ina ta magana baka ji ni ba, za ka ji an faɗi. Ah. Kuma jiya ban ji ka ba.
Abuwa Nasir, wallahi ban lura da kai ba.
Ko da yake ai kai yanzu ba za ka ringa gane abubuwa ba. To dama magana ce akan kuɗin nan. Wallahi tallahi Alhaji Mudi ya ce gaskiya ba za a samu kuɗin nan a gaggauce ba tsakani ba da Allah. Saboda haka mutanen nan ka ba su haƙuri, ya ce shi ba haka aka yi da shi ba, idan lokaci ya yi ya ce zai bayar, sai lokacin da ya ɗiba ya yi. Ka ji da yadda muka yi da shi.
Nasir, ka sani kai ba wanda zan ɓoyewa matsalar da take faruwa akan kuɗin nan bane. Idan har babu halin da zai bada kuɗin riɗin nan yanzu, kawai dawo da riɗin, saboda mutanen nan sun huro mu wuta, mu rabu da su salin alin.
Gaskiya kai ma fa ka sani Umar, Alhaji Mudi ba zai dawo da wannan riɗin ba. Kawai abin da ya kamata ka ba su abin da ke hannunka, in so kuma kuɗin ka gaya musu su jira sai lokaci yayi. Amma ka san ba zai iya dawo da riɗin nan ba. Kuma ni duk abin da nake tsoro ma kada lokaci ya zo ya yi ya nuna bai san zancen ba. Ka san fashi ba tsoron haramun yake ba, kai ka sani. Amma to Umar, ina da wata shawara in ba za ka ƙi ba. Tunda in ya san wata ai bai san wata ba, me zai hana ka haɗa shi da Kadiri? Tunda ai in ka kula dukkan wajja ce ko?
Kai ba zan iya haɗa su da Kadiri ba, ba ka san halinsa ba ne. Gara in ban magana daga ni sai kai, in ya so lokacin in an biya kuɗin kawai sai in sanar da su.
Eh to hakan ma yayi. Tunda ka san Bahaushe ya ce zama lafiya ya fi zama ɗan sarki ko?
Shikenan na ji maganar ka, amma Nasir dan Allah ina so maganar Kadiri ka cire ta, ka ci gaba da ƙoƙari mu samu kuɗin nan, saboda mutanen nan ka san dai halin mutanen nan, kuma magana ta zama daga ni sai kai dan Allah.
A haba ai kai ka sani wallahi zan yi iyayi. Kai ka sani wai can ma zan yi wallahi, kai na gani na yau nan ni bari in wuce.
Allah dai ya rufe asiri. Keken ma kaga ko birki babu wallahi. Kai.
Ko dan an ce ma Ubangiji yana son naci shi yasa ya shiga ciki ya wani naci. Idan buƙatar kawai mu ka zo ka mu. Buƙata muke so kawai mu a zo ka gaya mana. Allah ya sa ya idas. Naji yana gyaran murya. Yawwa, alhamdulillah, dama kai nake jira wallahi tun ɗazu. Haba Shehu, naci in kai addu'a Allah ya karɓa. Amma a dinga irin wannan ni ka ko asuba ban. So nake na gama hattama komai in zo in yi azahar ita kawai a kwanciyar hankali. Da Allah ina wani ɗan iskan abokin naka dan Allah yake.
Ni fa ban da wani aboki ɗan iska. Kadiri, bari in gaya ma gaskiya. Alaƙar da ke tsakaninka da gidansu bai kamata a ce kuna irin wannan abin nan ɗin ba.
Da Allah ka ga Shehu, kawai kai ka ga wannan. Amma irin cin amanar da yake neman matar Bello bai kamata ba. Ba wai akan wannan ba ne. Wannan cin amana kawai ta ce take ɓata mana rai wallahi.
Dan Allah dakata, ni wannan magana me ya kawo na yana neman matar ɗan uwanka? Kai kana da hujja akan haka ko shaida? Matsalar ku ta dukiya ce, ku je ku samu yayan ku Bello ku ce ya raba a dukiyar ku da shi.
To ka shirya ko asiran ce shi?
To ku yi maganin asirin mana.
To shikenan, wallahi in da gashi in ba sai ransa ya ɓaci ba kada Allah ya mun gafara, dama neman sa nake.
Ka Kadiri.
Allah.
Kai ya kamata a ce kana jin tsoron Allah da girman ka da komai ka daina irin wannan abin. Ni na san wannan ban Allah ba zai aikata abin da kuke magana akan.
Kamar ya tsoron Allah ne yasa muke so mu karɓo dukiyar mu a hannunsa ai. Ai tsoron Allah ne ai. Da abin shi ya dinga gurɓacewa yana neman mata ɗan uwan ai ga gwara a raba abin tun wuri.
Yanzu in na fahimta dai dukiyar ce matsalar ka ba wancan matsalar ba.
A'a,
Kenan wancan matsalar ma baka yadda ta faru ba.
Wannan ta faru mana.
Waye shaidar ka?
Ta faru. Ka daina yawo da shi ka a dinga cewa ta fiye kuɗi da shi. Ka gane? Shawarar dama da zan baka kenan da ba gan shi ba shikenan kawai.
Allah ya kyauta, wanda ma bai sallah asuba. Na mutum da zaka tsaya kana saurare shi.
Sallah asuba. Eh. Ka tsaye da wani gemu uwa mutumin kirki. Kai kana wani abun nan wallahi nake ji da su aka haɗa baki ake cutar ɗan uwan nan namu Allah. Gashi nan gemunsa sai ƙyalli yake.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wa alaikum salam. A'a. Umaru. Sannu da zuwa.
Ina wuni?
Lafiya lau.
Wuni lafiya.
Lafiya ƙalau.
Ya gida?
Lafiya lau.
Masha Allah.
Lafiya lau, haba Umaru. Sai ka ce gidan baƙonka ne, ka shigo ciki ma.
Sai ki haƙuri na ba zan iya shigowa ba. Dama wasu takardun filaye ne na kawo wanda Bello ya saya daga ɗan Marke. Sannan ina son ga su baba, akwai bayanai da nake so na yi musu.
To ai malam ɗin baya nan, sai dai ka koma da su, idan ya dawo sai ka kawo musu.
Ba laifi.
Umaru, dan Allah ka yi haƙuri. Da Allah ka yi haƙuri, ka ji, ka fawwala wa Allah komai. Ni na san ba yadda za a yi ka aikata wa Hajara wannan abu. Kawai dai ni ba ni da hujjar da zan kare ka ne. Ka yi haƙuri, ka ji?
Ba da ma ina godiya.
To a gaida mutan gidan.
Na gode, Sai an jima.
Yauwa, ka gaishe su.
Nagarta in Allah ya baka tilas ka dinga godiya. Zumunta in ta wargaje a kullum a dinga tsargiya. Mutum ne mai hankali da ammai yake dinga
Billahi allazi la ilaha illa zan miki dukan tsiya wallahi, wallahi Allah. Ki fita daga ido na wallahi.
Yau in banda ka raina min wayo, so nawa ina ce maka zan je dubiyan nan amma kana hanawa. To wallahi wannan karan ba zai yiwu ba.
Ke? Kina nufin wuyanki ya isa yanka kenan? Kina nufin wuyanki ya isa yanka? Ni ke ga wannan na wallahi na kashe ki da mari wallahi.
To wallahi sai dai kai duk wacce za ka yi, amma sai na fita.
Kuna nan kuna raba halin ne? Musamman kai katan kawai da kake yanzu, dan Allah dan Annabi ka biye wa yarinyar nan, kuna nan kuna surutu ko? Dan ban za ku yi? Dan ban za ku yi na ce?
Amma kirikiri in kina yanzu ba dama in ba wata umarni a ce ba za ta bi ba saboda Allah.
Kawai dan kana aure na sai ka hana ni ziyartar 'yan uwana? Haka ake yin aure?
Haka ake yi. Haka ake. Billahi allazi la ilaha illa huwa sai ranki ya ɓaci a gidan nan. Na'am.
Kana ji na? Ka fita ka bar gidan nan. In ba haka ba wallahi ranka zai mugun ɓaci a nan gurin. Ba ka fita ba? Wa ba za ka wuce ba?
Rabia, abin da nake so in nuna miki, kin ga aure da ke gani ba fa abin wasa ba ne. Biyayya aure fa tana da daɗi. Ki bi mijinki sau da ƙafa fa. Wai biki ji abin da ake cewa ba, aljanna mace tana ƙarƙashin ƙafan mijinta? Yanzu ke a haka zaki samu aljanna?
Yo inna, to ni ina hana shi zuwa wurin 'yan uwan shi ne sai ni in zan fita ya dinga hana ni caɓɗijan.
To shi ba namiji ba ne, kuma aurenki yake fa. In ya ce kar ki je ma shi ya je, ai yayi ko?
A'a gaskiya ni dai gaskiya ba zai yiwu ba ha'a.
Au yanzu biki ji faɗan dai da nake miki ba kenan ko?
Yo inna, in dai akan 'yan uwana ne fa ni ba zan ji faɗa ba fa. Taɓɗijan ba zan iya ba gaskiya.
To kin ga tsaya Rabia, yanzu dai kin san in na ce na sa ido na ƙyale ki da ke da wannan mai ɗan yankan, kin san dai ba za ki kwasa da arziki ba ko? Ba fa za ki ji daɗi ba. Shi yasa kika ga na kore shi, ke nake gaya miki gaskiya. Amma in so ke in sa muku ido, bari in sa muku ido ki ga da yadda za ku ƙare a gidan.
To da kuwa zan yi auren shi?
Au Allah. Gaskiya ne. To shikenan ba za ki da ku ba, je ke ki da ke shi. Da ke shi in ya dawo tun da ɗanki ne.
Kawai dai. Shikenan dai.
Baba, wannan su ne takardun filayen da aka saya masa hayin ɗan more watanni 2 da suka wuce. Ya umarci ni da in ɓoye hakan ne har sai matarsa ta haihu, domin yana so ya mallaka wa ɗan da ya haifa wannan
Ƙarya kake munafiki, ƙarya kake wallahi. Wallahi Allah baba so ike ayi gum ya cinye kuɗin wallahi gaba ɗaya. Allah.
Ba na son katsalandan. Amma duk saurinka dai ai ka bari ya gama ko?
To ai wani nukun da yake yana wani faɗi, ka fito magana sakkai magana ka faɗa ka ji ba zai yi ba wallahi.
Ina jin ka Umaru.
To akwai sobo da aka saya a wajen Isuwalle, na faɗa masa zancen, ya ce zai zo ku tattauna akan magana.
Bayan su kuma fa?
Shikenan.
Umar.
Baba.
Yau na ƙara tabbatar da cewa kai ba ƙaramin mugu ba ne wallahi. Ina kuɗin wajen Alhaji Mudi na riɗin nan, su kuma ka handame su kenan ko?
Ga mas.
Saboda mugunta da zalunci irin naka.
Ka gani? Ka gani? Koi ka.
Wato ke Bahaushe da yayi gaskiya. Duk amincinka da ejan sai ya cuce ka.
Wallahi baba.
Kaga. Kada ka soma mun wannan rantsuwar taku ta 'yan zamani. In banda irin kutun gwila irin taku, ta ya ma za a ce ɗana ya turo da kuɗi a siya masa gonaki, amma ni a matsayina na mahaifinsa baka sanar da ni ba? Amma Umar ka bani mamaki. Mutumin banza ne kai, ashe ban sani ba? Kadiri, Je ka kira mun Tanimu ɗan sanda.
Na'am.
Wannan yaron ba inda zai je, kafan mu kafa wajen hukuma.
Yanzu na ka yafi ba da kai a duniya muna gani. Dukiya ashe tana saka waɗansu sai ta gungun.
Ashe haka kake, ban sani ba.
Dai farin ciki ba a siyan.
Habibi kice komai ba kin yi wani
Sani zuciya tana gudun waɗanda ke nufi da tsanani. Ko ina kafa tana kaiwa idan da mai gani, masu tsangwama suna haƙi ramin da baya tonuwa. Nagarta in Allah ya baka tilas ka dinga godiya.